شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah, Ubangiji Madaukacin Sarki, wanda ya sa muka ga wannan rana cikin kwanukan azumi masu albarka, rana ta Laraba. Yau azumi da muka maranta ya yi daidai da ainihin 7 dai kenan. Yau daren kwana 8 kenan, azumi yana tafiya kenan. Ayyaman ma'dudat, kwanuka ne kidayayyu, ba ni na fada ba, in ji Allah. Sai sa in ba ka ainihin riba ba, kan ka duba azumin ya tafi. Azumin shekara 1400 da shekara 44 ya yi daidai da yau watan miladiya yana kwana 29, wata na uku kenan, March. Shi ma ya daidai da shekara 223. Allah ya sake dawowa da mu a majalisin nan na Tabarma, wanda ke ainihin unguwan Madina na Ankara, ƙasar Ghana. Za mu yi karatu kamar da muka saba yi. Muna fata Allah ya mana muwafaka, ya sa mu fada daidai, kuma ba mu ikon yin aiki da daidai, ya sa mu kare lafiya. Mamatanmu kafin yau, Allah muna rokanka ka ji ransu, ka kebanta wannan bisa ga kan bawanka, hafizin littafinka Abdallah Alaramma, wanda yau kwanansa 3 kiyama. Allah ka sa ya je a sa'a. Ya bar yariya mai wata 10, Maryam. Ubangijin Allah ya raya ma Maryam, ya kuma kula da ainihin umman kuma. Allah sa cikin gidan nasu a kuma samu gwarzo kaman shi. Allah ka doke mana shi, to ka kawo mana irinsa kuma da yawa. Bayan Allah, kwanuka kenan na azumi. In ba su kare sun barka ba, kai ka kare ka bar su. Malam Abdallah da shi aka fara azumi, amma ya kare ya bar azumi. To kaga shi ya yi riba, domin azumin ta shaida mai ya yi, kuma ya ba da salloli, kuma ya fara tafsiri, kuma yana niyan zai je kasan Amerika ya ba da sallah. Allah ya ce, "A'a, ba ka da inda za ka je, sai dai ka zo wurina." To Allah ka sa ya yi riban tafiya. Karatu da ya yi jiya yana almajirinmu, amma yau ya mutu, ya tara ilimin da mu ba mu tara shi ba, ya zamo malaminmu. To Allah ka sa ya je a sa'a. Bayan Allah, muna tare da littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Amma Allah ya ce mana cikinta, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun," ya ce, "Liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab." Ya ce, Alƙur'ani littafi ne mai girma, na saukar maka da shi ne, ya kai manzon alaihi salatu wassalam, da kai da mabiyanka, don ku yi tadabburi, ku dinga ainihin tunani a cikin ayoyin. To yin haka zai sa ku dace da albarka mai yawa. To Allah ka sa mu ga haka. Shi sa cikin waɗannan tunanin ayoyin su kenan muka zauna muke yi. Allah ka yi mana muwafaka, ka sa mu kare lafiya. Hawaye muna kan bisa kan aya 21, ko in ce aya 20 na wannan sura, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mun riga mun yi bayani game da kira da Allah ya kiri ɗan Adam, ya ce, "Ya ayyuha." Muka nuna akwai dangin kira daban-daban da Allah ya kiri halittu a cikin littafinsa. Ga ya ayyuhan nas, ga qul ya ayyuhal kafirun, sa'annan ga ya ayyuhal ladhina amanu, sa'annan ya ayyuhar rusulu, sa'annan ya ayyuhar rasul, sa'annan ga sunan dai Muka yi gwargwadon bayani. To yau in Allah so ya yarda za mu shiga mu yi tadabburi, mu yi tunani tare da ku masu saurara a bisa ga wanga ayoyi gwargwado. Allah ya sa mana hannu kuma ya mana muwafaka. Mun yi bayani cewa da Ubangijinmu Allah Madaukacin Sarki ya gama ba mu labarin danjin mutum guda uku, kuma dole sai an same ka cikin daya. Imma ka zamo mumini, ka shiga cikin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah. Allah ya ce ula'ika humul muflihuna. Ayoyi biyar ya wasafta mana su wane ne muminai. Sai kuma zo da ayoyi guda biyu tak, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun alim. Wannan aya guda biyu kuma Ubangijin Allah ya nuna kafirai sabarinta. Sa'annan ayoyi kamar 10 Allah ya tara dukansu kuma ya nuna mana danji na uku, su ne munafikai. Tun daga wa minan nas man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, zuwa inda Allah ke ce mana inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan ya nuna mana cewa munafikai ko wurin Allah suna da hatari, ba ma mu mutane ba, kuma wahalansu ya fi na kowa yawa, domin in sun gan muminai, wo muna tare da ku, in kuma sun gani kafirai sai su ce ai mu da ku ne, can dai muna musu shakiyanci ne. She munafiki ya fi kowa wahala duniya, kiyama kuma ya fi kowa shan azaba, don yana rike da sifan muminai. Idan ya ga muminai ya yi don su, a yabe shi. In ya je can kuma wurin arna kumuzgai, she kwashe asiranmu kuma ya kai wurin, yana cikinsu ana yi tare da shi. Ya je kiyama bai da rabo. To Allah ka yi mana muwafaka, ka sa mu kare lafiya. To bayan Allah ya gama wannan bayani, yanzu waɗanga ayoyi guda biyu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Waɗanga ayoyi guda biyu Allah ya zo da shi ne bayan ka karanci mai Allah ke nufi na tafsiri, in kai tunani ciki, sai ka ga Allah ya zo ne ya nuna mana dalilin cewa za a yi tayen mutane kiyama. In ka mutu bai kare ba, an taye ka kiyama, a labarta maka abin da ka aikata, a rubutu a halshi, a kuma nuna maka idanuwanka ya gani yana tune kai ka yi. To shi yasa waɗanga ayoyi suna ba mu dalilai guda uku da ke nuna cewa akwai kiyama kuma akwai hisabi. Amma da tunani kake gane haka, in ka ce ka bi ma'anan ba za ka gano ba, amma kana tunani ya baka wannan, ya baka wasun kuma. Shi yasa Ubangijin Allah ya ba mu dalilai guda uku a cikin waɗanga ayoyi guda biyu wanda ke nuna cewa lalle kan akwai kiyama. Na farko shine al-ijad wal khalqul awwal. A samo mu mu zo duniya alhalin da ba mu, yana nuna cewa lalle kan in mun mutu ma an kawo mu kuma. In ka karanci aya, abin da yake gaya maka kenan. Don ya ce maka, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, shi ce allazi khalaqakum, Ubangijinku nan da ya halicce ku, ya kuma halicci wayanda suka gabace ku.
Ashe wannan ya nuna cewa wanda ya yi iko ya yi halitta mutum a lokacin da ba shi, to ya kuma sake dawowa da shi bayan ya kashe shi sauki ne. Shi sa nan samo mu da aka samo mu alhalin da ba mu, ta ya nuna cewa yanzu da muka mutu aka bisa mu, har ana iya gane ga kabarin wani, ga inda aka bisa wani. Ta wannan na nuna cewa Allah ya sake dawowa da ka sauki ne. Shi yasa kaka yi shakka, don dama ba ka nan ya kawo ka. Waɗanda kuma su ne sababiyan ka zo, mamanka, baba da kakanni, su ma she ba su ya kawo su, ya tafiyar da su ya barka. Kai maka kawo wani ka tafi ka bar su, a zo a wayi gari ba kowa, Allah ya sake dawowa da mu duka. Ashe wannan na nuna mana lalle kan al-ijad wal khalq al-awwal, man qadara ala al-awwal yaqdiru ala al-thani. Wanda yayi ikon samunka ba da shawara ba, ba da neman gudunmuwan wani ba, ba tare da an sa mai kayan sunadari aka iya aka taimaka mai yayi mutum ba, shi karan kansa kada Allah yayi tunani ya zai yi mutum, shi yayi shi, yayi rai ya bashi. Hawa yau gagara koyo gagara misali, an kasa ba wani abu irin ran mutum ba shi. Ashe kaga wannan yana nuna cewa alama ne da ke nuna tunda ba mu aka zo da mu, to in mun mutu ma za kawo mu. Wannan shine na farko. Shi yasa lokacin da suka ce mana qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim, can ubangijin Allah ya ce bal sayaquluna man yu'iduna, shalla ce qul alladhi fatarakum awwala marra. Sun iya su yi shakka har su tambaya ta waye sa yu'iduna, ya dawo da mu, waye mai shi, wa zai ya kawo a ga mu nan wai mun mutu, sai ya je daga kamar da ya bayani wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Yana dokan anin kashi, sai ya mamasa kashin, bayan kashi ya zama ƙasa, sai yana tambaya 'yan wayensa arna, wa zai dawo da wanga kashi kuma? Muhammadu da mutanensa suna muku ƙarya, suna yaudarar hankalin kan ba ku da hankali. Bayan makasa ya canye ku, kun wayi gari ba ku, duba kashin mutum, a ce wanga kashi an sake dawowa da shi, da wani hankali? Man yuhil izam, wa zai iya dawo da wannan, waye mai shi? Wa hiya ramim, bayan ya lalace gashi nan. Shine ubangijin Allah ke ce bal, ka ce musu allazi fatarakum awwala marra, wanda ya halicce ku bayan ba kun, ya kuma kawo ku bayan kun zo. Mai sauki ne ubangijin Allah ya yi ku yanzu, mai sauki ne. Wannan dalili na farko kenan. Kaga cikin ayan muka samu cewa khalakakum, ya halicce ku shi kada ba da shawaranku ba, da waɗanda suka gabace ku na iyayenku ba da shawaransu ba. To wannan na nuna zai dawo da mu duka kuma. Dalili na biyu, zikru ma huwa a'zamu min khalqil insan. Allah cikin wanga ayoyi guda biyu ya ambaci abin da yake da girma yafi halittar mutum, shine halittar sama bakwai da kasa bakwai. Cewansa allazi ja'ala lakumul arda firasha was samaa bina'a. In dai Allah ya iya yayi abin da ya fi ku, ashe ku ƙaramin halitta ne a wurinsa, in zai dawo da ku sauki ne. La khalqu samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Allah ya rantsuwa nan ya ce ina rantsi da zati na, halittan sammai bakwai da kasa bakwai yana da wahalan yi da halittan mutum. Saman ga da kuke gani da kasa da kuke tafiya kai, ni Allah in yi halittan wannan ai yayi wuya, ya fi halittan mutum. Kuma haka ne, amma da yawan mutane ba su sani ba. To wannan ubangijin Allah ke haka.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. Shin wanda ya halittar sama bakwai, ga sunan suna samanmu, duk abin da ke saman ka ya zama sama. Wal ard, ya kuma halittan kasai bakwai. Haba, baka sai yana da ikon ya kuma halittan wani koma bayan su ba? To indan suno ne ya lalatar da su zai sake yi, ai shine mafi sauki. Ashe kaga wannan na nuna mana lalle kan ka kai dogon surutu kana ga kaman a'a, Ubangijinmu Allah madaukacin sarki tunda ya yi bayani an mutu, kamar da wasu ke ganin an mutu shi kenan, a'a. Ko kuwa a'a, suke ganin Allah ba zai iya dawowa da mu ba, a'a. Kaga wannan dalili na biyu kenan da ya ce ya yi halittan sama bakwai da kasa bakwai, ya zuba musu sunadarin rayuwarmu, shine sama ya zubo ma kasa ruwa, kasa kuma ta siro da abinci don mu rayun nan. Wannan ya nuna Ubangijin Allah nan ya sake dawowa da mu. Dalili na uku a cikin waɗanga ayoyi guda biyu, alƙiyas, kwatankwaci ne za yi. Allah ce mana wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarat, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Yace na saukar daga sama na girgije wanda ke anin ɗau cikin ruwa, daga nan na saukar muku da ruwa. Fa akhraja bihi, she na fidda da sababin saukar ruwan, minas samarat, na daga kayan abinci, kowane dangin abin da ke fitowa a kasa. Rizqan lakum, ya zama muku arziki, ku ci ku rayu, dabbobinku su ci su rayu, ku kame ku yanka ku gasa ko ku soya ko ku dafa ku ci. Ubangijin Allah ya ce ni ne wannan. To in dai kasa da yake ya mutu, kasa ya mutu, kamar da Allah ke ban bayani, wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'a fa idza anzalna 'alayha al-ma, ya ce ihtazzat wa rabat, ya ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta. Yace na ga cikin ayoyi da ke nuna allantakan Allah, wanda ko ba ce ma akwai Allah ba, annaka tara al-arda khashi'a, she ka gani kasa ya bushe bushewa har ya kai ya mutu, ya sassage, ya yi cracking, in ka hasa hawiya baka iyawa, sananin bushewa da ya yi. She Ubangijin Allah ce fa'iza an zalna alaihal ma, idan musu Allah muka saukar mata da ruwan sama ya zuba ma kasan, kasan da dazu ya yi cracking nan, in ruwan ya zuba kai, ya zuba kai, ya zuba kai, she ka zo ka ga da ruwa ya shiga ya shiga, in ka sake dawo she ka ga kasan da dazu ya sassagen, she ka ga duka kuma ya sake komawa kamar ba shi ba ne. Kasan ya jike shi, ya jiku har suka aure juna. Alhali lokacin da suka masu, kowa na nafsi nafsi har suka rabu. Amma da ruwa ya zo suka jiku sosai, anzalna alai ma, mun saukar masa da ruwa, ihtazzat, she ruwan da ya jika tan nan she ya girgiza kasa. Girgizan nan shine auren da za su yi, she wannan babbare wannan duka su waye gari baka ganin su kuma sun aure kenan. Shalle cewa rabat, da sun sha ruwan, sun sha sun sha, in ya shiga kasan kasa, dama ruwan bai da wuri daga kasa zai je ne ya fidda wani, me zai fito da shi? Rabat, zai push wasu alkhairi ne da ke cikinta, in ya so ya dosa ma shi zama pushing up, ya pushin shi ne daga kasa ya fito da shi, shi ya zama muku alkhairi. Waye wannan? Shine Ubangijin Allah. Shi yasa ka dubi cikin wasu karatu da muka yi game da earthquake ga da ke faruwa, da shi da rayuwa ke tafiya. Kamar da bai yi mu zauna duniya ba rana, bai yi mu zauna ba wata, Bai yi mu zauna ba adari. To haka kuma ni bai yi mu zauna duniya ba earthquake. Wannan dole ya kamata a yi girgizan kasa. Mai yasa? Don arziki da Allah ya yi mana, dukkansu suna cikin kasan kasa ne, amma daga sama suke karban connection, sa'an nan su fito. Shi yasa Allah ya ce, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Daga sararin samaniya nan ne arzikinmu yake. Shi yasa arzikin shine ruwan da zai zubo. Idan ruwan ya zo, she je yawata cikin fawaliq, shine inda ruwa yake tattaruwa. Ta wurin matattarin ruwan, in ruwa ya zauna wurin, ba karfi sosai gare shi ba, don dama kasa darakat ne, ko mu ce qatarat ne, kamar da Allah ya ce aqtar, qutur, shine wannan na farko yana sama, sai na biyu biyo shi, na uku ya zo haka har zuwa kasa. Shi yasa kowanne kuma ciki wanda mu muke kai shine light. Second one ya fi first nan girma, haka third ya fi second, fourth kuma ya fi third, fifth ya fi fourth, sixth ya fi fifth, sa'an nan seventh kuma ya fi ainihin wanda yake shine sixth kauri kuma da zafi da kuna wanda ya fi karfin volcano na wuta. Suke kasa suke generate arziki da Allah ya sa cikin kasan kasa. Shi yasa wanda muke amfani da shi yau, in muka ci shekaru, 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 she ya zo yanzu mun ci alkhairi da ke ciki duka. Ya kamata Allah ya fito mana da wani alkhairin kuma da ke kasa, na zinariya, na azurfa, na mai, ko na petrol ne, ko na dafuwa ne, ko na jirage ne, ko na waye, dukkan suna cikin kasan kasa ne. Shi yasa lokacin da ruwa ya zubu, yayi yawa, yayi ma kasan kasa nauyi na sama, she yayi cracking. In ya fashe, to wannan fashe wannan shine girgizan nan, shine earthquake. In ya fashe, to shi wannan ruwa da zai shiga kasa, to shi zai zo yi pushing up arziki da ke kasa, in ya so zo sama, in ya so mu kuma samu sabon arziki da za mu yi rayuwa da shi. In ba haka ba, tun yaushe aka fara tona zinariya? Shekara sama ga shekara 1000 ana tona gold. Kuna mai wanda ke saman shi ne, a'a. In ya kare shi, Allah ya kuma kawo mana. In ya kare shi, ya kawo mana. Abin na zube kasa ne, arziki ne. Amma ya zo gaba diya mun wawanta, ya sa ce, "Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." Yanzu mun tashi, she zinariya ya wuzu ko ina, yayi arahan samu, gulli gulli, to value shi nan ya kare kuma. Shi yasa yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah she bar a push muna kadan, she mu yi rigongota, mu yi wahala mu samo shi. Mai yasa ba ruwa zai kawo shi ba? Don inda su zinariya da arziki yake a cikin kasan kasa, Bature bai kai yayi mashin da zai iya fito da shi ba. She in an pushin shi ya zo up, she mu dan kwalkwala, she a doko. To shi yasa amfani da muke samu a wurin shi wannan earthquake kenan. Shi yasa Allah ya ce mana, ihtazzat, she kasa ta girgiza, ta yi shaking. In ta yi shaking ta kare, she ruwan ya shiga kasa, she ya je ya yi pushing up, shine rabat. Ma'anar rabatin kenan, zai kawo muku arzikin sama. In ya pushing shi ya zo sama, she ya muku sauki da ka je da excavator ya tone wani 5 feet, 10 feet no, she ga an fara ganin arziki. Amma inda kasa bai ma wannan ba, da za ka yi wahala sosai a wurin samu wannan. To shine malam cikin tunaninmu, cikin wannan aya, muke daure shi da wasu ayoyin. She Allah ya ce, tun da ya ce mana, "Anzala minas sama'i ma'a," na saukar daga sama ruwa, fa akhraja bihi, she na fidda sababiyyan saukan wannan ruwa, ba'un kenan, bi sababi nuzulil matar minas samarat, wasu kayan arziki na marmari, rizqan lakum, arziki ne ga ku. Shine wannan aya ce ma yake ba mu labari, innal ladhi ahyaha, hakikinin Allah nan da ya rayar da kasa, hali yayi pushing up, ya zo muku da zinariya, ya zo muku da azurfa, kasan ma da aka yi noma aka gaji kai, ita ma da ta juya ta yi pushing up, yanzu in ka sa masara, she ya fito. Alhali inda Allah bai wannan turning ba, da kasan ya gaji da sabon masara. Shine malam ke ce mana, innal ladhi ahyaha, hakikinin cewa kagan wanda ya rayar da wannan Ai, wanda ya fito da wannan daga cikin kasa, la muhyil mauta, shine wanda zai rayar da mu kuma izan kiyama ta yi. Shine wanda zai rayar da mu izan kiyama ta yi. Ashe lalle kan Allah na nuna ma ni da kai cewa anzala minas sama'i ma'a, na saukar da ruwa daga sama, she fito maka da abinci. To haka ni kuma Allah, bayan an bisa ka an kare, ran da zan fito da ka, hanyar da na bi na fito da abincinka, haka kuma no zan bin fiyo ka. Sai ta ce innal ladhi ahyaha, Allah nan da ya rayar da abinci ka cin nan, la muhyil mauta, ya kuma rayar da mamata da aka bisa su. Shi yasa cikin riwaya ta zo, in kiyama ta kusa yi, za zubo mana ne daga ruwan sama, ta zubu shekara 40 muna kwance, ruwa na ta zubowa, ana jike kasa. Me yasa? Don za mu bubbullo. Shi yasa ya kamata kasa ya yi taushi, a jike mu, mu jiku, mu koma mutane kamar da Allah ya yi mu. Sa'an nan ka ga samanka, mutanen da ke kwance sun fi miliyon, kana ce musu tashin tashi. First group su tashi, second su tashi, third su tashi, har ya zo kai kanmu. Da ka taso, la'alla an yanka kafanka daga kasan Najeriya da kake bin mate, ko a da ka je Turai cikin aikin mashin an yanka hannunka aka bisa shi wurin, ko a ka yi asarin mota daga wani gari nisa ba Gana ba, sai aka bisa hannunka wurin, sai aka zo aka bisa ka nan. To lokacin shi hannun ya fito daga inda kake, daga inda yake zai zo ya gamu da jikin da aka bisa shi wani gari. Shi yasa Allah ya ce wa idhan nufusu zuwijat, wannan rana za a aurar da rayuka. Na ga cikin ababa da za a rayar da su, duk wani ababa da aka debe shi a jikinka, wani cibinka da aka bisa, an zo a yi joining da shi za ka kiyama. Wani kakiya da aka yi maka wanzami ya yanka gaban ya yar, duk sai ya yi joining, ka je da shi gaban Allah. Don haka Allah ya ce mana, qulil ladhi fatarakum awwala marra, wanda ya halicce ku farkon halittar nan shine wanda zai dawo da ku. Walaqad ji'tumuna furada. Allah ya ce kan da muka zo za ku zo mana, kun zo mana daidai ku, kama khalaqnakum awwala marra, kaman da kuka zo duniya farkon zuwa, komin ka na nan seti, aka babballe wasu aka bisa, kai kuma kai mugu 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 aka kakare kafafanka hal aka bisa. To waɗannan ababa duka Allah ce she ka join duka ka kawo su kaman da na yi ka. To kaga she lalle kan tunaninmu cikin wannan aya ya bar mun fahimci kamar lalle Ubangijinmu Allah madaukacin sarki wanda ya yi wannan shi ne wanda zai rayar da mu. Ka dubi wata ayan, Allah na ce mana, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah ya ce ni ne mai anin zuba muku da iska, wannan iskan nan yana ba ku albishirin rahma na yana zuwa gare ku. Ku duba yanzu haka da muke zaune, da muna cikin masallaci muna sallar zafi, ba ka iya sani ya za ka yi da kanka. Amma ga mu yanzu muna zaune nan, iska na bullowa ko ina kuma kana jin daɗi. Can ka kunna fanka mu bai taimakonka, nan babu fanka. Da zuwan gari ga ba shi tare da ni, amma ga shi nan tsananin sanyi da iska mai daɗi har na karin kaya tare da shi, iskan na bi na, kuma gani ina magana. Ashe waɗanga iskan ga duka bushra, albishiri ne kuma rahma ne gare mu. To bayan wannan kuma sha Allah ce bayan yana rahma yana albishiri gare mu, shi Allah ce hatta idza aqallat sahaba, har dai zuwa lokacin da ni Allah na bar sama girgije ta ɗau ciki. Cikin kuma yana farawa ne kamar da cikin anin mace ke tashiwa daga nan, tun daga rana dai da aka yi transfer har ya zo ya kai wata ba baya a ce kai ban ga alaman anin haida na ba, me ke faruwa? To mu je mu yi caki mu gani, ashe yaro mai kai kato ya shiga wurin. Shi yasa tun da ya shiga yanzu zai soma kumburi har zuwa ran da za a haifo shi. To Allah ya ce kan da kuke yi a haifi yaro, haka kuma girgije kuma ke dokan ciki har ya haifo muku ruwa. Ashe ba ƙaramin aiki ba ne. Duba antenatal, so nawa matanka ta je, so nawa kai ka te, so nawa aka te, kana wahala, ana wahala, suna wahala. To irin waɗannan haka kuma sararin samaniya Allah ke tara girgije Ya tara maka ruwa. Bayan ruwan ya taru ya yi nauyi, in ya kusa haifuwa, ai ya kusa zubowa, Allah ya ce suqnahu li baladin mayyit. Sha mu yi transfer wannan ruwan daga can cikin girgije zuwa ga kasan da ya mutu, mamacin kasa, al-arda khashi'a. Wata aya ce wa tara al-arda hamida, ay mayyita. She ka ga wata kasan matacciya. To shine Allah ke ce suqnahu, she mu tuka ruwan, mu drive ruwan, libaladin, zuwa ga wata ƙasa, mayyit, wanda ta mutu sirfan, ba rai a cikinta. Allah ce fa anzalna bihil ma, she mu zubar da ruwa bisa kan wannan kasan nan da ta rube nan, ta lalace, ta bushe, ta tsandare, ta tsatsagen nan, she mu zuba mata wannan ruwa. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, zubawar ruwan she mu fidda dukkan dangin abinci na anin moruwan mutum a cikin rayuwarsa duniya. She Allah ya ce mana kadhalik, kan da mai gona ka ga nai cikin gonanka nan, to haka kai kuma zan yi kanka. Kamar da na yi masara ya fito, haka zan yi kai kuma ka fito ranar kiyama in ya so ka zo ka tadda ni. Ashe lalle kan cikin wannan aya mun samu dalilai guda nawa? Daidai guda uku, dukkan na nuna mana ana batun kiyama ne. Shi yasa ba bautanka kurum Allah ke buƙata ba, a'a. To amma daga nan nike son mu yi tunani kuma cikin riba da ke ciki. Wani khawatir cikin khawatir wanda bawan Allah wanda aka yi masa Muhammad Mutawalli Sha'arawi yake bayani ce annahu laysa fi qadiyyati al-khalq shubha. Cikin lamarin halitta babu wani abin da ya boyaya ma wani ba shi. Shi yasa hawa yau da yake batun halitta clear ne. Allah ya soma da shi nan ya ce khalaqakum, ya yi tahaddi ne ga kowa wanda ya san ba Allah ya halicce shi bai ce ba Allah ba ne. Ka iya an ba shi ba ne, gaya mana. Don shi da wai khalaqakum, ni na halicce ku, ku kai ni shi mu. Allah ya ce ni na yi halittanka, kai ba ke ba. Wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku na kakanni, babanni, miyagun ciki da na ƙwarai, da annabawansu da mala'iku, ni na halicce su ma kansu ku. Kaga cikin batun halitta ba shakka, ba wani tunani cewa ko ni ne ko ba ni ba ne, a'a ba shi. Allah ya riga bar yayi clear, yana bar mu fahimci cewa lalle kan ba wanda yayi ki cewa ba Allah ya halicce shi ba. Tun ba mu taba ji wani ya ce ni ne kaina ba, ba mu taba ji kuma wani Allah ya ce ina da wasu mutane na yi su ba, a'a. Namuruzu ya ce shi ma Allah ne, uhyi wa umit, ina rayarwa kuma ina kashi, amma bai ce ukhliq ba, ina halitta ba. Kaga nan ya nuna halwa yau allantakan shi akwai rabi, bai cika ba. Fir'auna ce ana rabbukumul a'la, amma bai taba nuna mana wanga akuyan gani na yi shi ba. Kwakwa yana zaune ci nama, naman kuma ba shi yayi ba, kuma bai gano wani Allah yayi. To da baka gane kaman kai baka yi kanka ba, an yi ka ne. She Allah nan da ya yi ka ya ce ni ne Allah, she kuma yi abinci ya baka, ba kai kai ba. Ka zo ka iska ravanil yana nan, ba kai kai ba. Ka zo ka gina gidanka don ka sha iska, ka tambayi Allah da ya yi. She Allah bai ce ma kuma ya ce to Musa je ka gwada mai ni na yi. She ka zo ka gaya maka, she ka yi girman kai, aka nuna maka alama daban-daban, tis'u ayat, ayoyi 9 Allah ya bashi don ya gane kamar ni ne Allah. Amma mai rabon shan duka she ya sha duka, tunda yana da rabon jahannama she ya shiga. Ba yi mai duk wani dubara ba da ya saura, shaida aka yi mai Fir'auna don a kwaco shi gabar wahala, ya kiya shaida ya shiga jahannama, sai wuni zaka darbawa. Ta shi sa bayan Allah, ashe wannan ya nuna mana Allah ya yi nuna gagara koyo ne makansa. Ni na yi kowa, ni kuma na yi sama, ni kuma na yi ruwa da ke ciki. To in dai kai wani ne, nuna min wanda kai ciki. Ashe wani wahala da ake yi na bautan wani turu duka, wani zuwa boka, ya kamata kai ma ka yi hankali mana. Al'umman musulmai, na biyu, inna Allah yatlubu minna an nahtarima as-sababiyyah al-mubashara fi wujudina. Allah ya nuna mana wasu ababa ne cikin nan Ya ce ni na halicce ku, amma kaga bai ce maka ka girmama ni ba, amma shi ya ce maka ka girmama iyayenka da suka haife ka. Ka ji? To in dai wanda shine sababin zuwanka, to na wanda ya halicci sababin? In dai ana son ka girmama manka, mana kenan my mom, my mom, kana nuna ma duniya, har kana girmama ta, ita sababi ne, don ita ma an yi ta ne. To me kake cewa da Allah da ya yi sababin? Shine mammanka. Allah ya halicce ta. Ashe wannan aya in muka yi tadabburi yana nuna mana in dai mun girmama umma, har mu gina mata gida, har mu kai ta haji, har mu ba ta abinci, har muna alfahari da ta, mu sa mata riga mai kyau, mu sai mata mota, mu ba ta direba, mu kula da ita, ashe Allahn da ya yi ummanka, to shi me za ka yi mai? Dubo wahalan da kake yi mammanka. Kurun ba wani abu, wai wurin ta ka bi ka zo. To na ga wanda ya yi inda ka bi ka zo. Shi Allah ke nuna maka nan cikin waɗanga ayoyi. Shi yasa kai sai ka sa kula, kake kai matukan gano me Ubangijin Allah ke buƙata. Ba shi kada ba. Shi yasa ka ga ce maka,
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ni da kurum ban buƙata wani abu don baka bani komi, baka ka ciyar da ni, ban buƙata, baka san ma me nike ci ba, baka ka bani wadata, ba abin da za ka yi mini. Kullukum dallun illa man hadaituhu, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu. Haka Allah ke cewa dukan ku manyunwata ne, she wanda ni Allah na ciyar da shi. Shi yasa in kana neman abinci, kaka je bakin kofan mai kuɗi, don mai kuɗin ma wurin Allah ya te, je kai ma straight. In Allah bai dibi ya baka ba, ya commanding shi kawo maka, yana so ko bai so. Shi yasa je wurin Allah ka huta, ka bar dai ba wani wahala. Gashi yana ce maka, qada rabbuka, ni na yi hukunci na gama, alla ta'budu, ba abin da nake so kurum she dai ku kadaita ni, ni kade, illa iyyahu, she ni kade. Abin da nake buƙata wurin ku kenan. Shi ko bai da wani wahala, don ba block ka ce ka aza balle ka ce ka gaji. A'a, bai ce ka anin tura mota ka hau tudu ba, a'a. Bai ce ka hau tudu kana sauka ba, a'a. Ba wani abin da ya ce ka yi, kurum halishinka ya wadace ka. Astaghfirullah wa atubu ilaik, la ilaha illallah, Allahu akbar. Waɗanga maganganun ga yanzu haka da na fada astaghfirullah, an rubuta min su kamar na faɗi 1000 ne, don muna cikin watan azumi. Sai kai Allahu akbar, kai ma sha ka rubuta maka kamar kai Allahu akbar 1000. Ashe lalle kan riba ne wanda yake ba su da wahala. Domin ka ce Allahu akbar ka biya? Ba ka biya ba. Inda kan ka ce ka biya ni, shi zamo bala'i ko? Amma ba biya ciki. Ta sha al'umman musulmai, mu kokarta mu canza don mu iya mu yi riba na cikin zamantakewan mu ta duniya, in ya so mu kare lafiya. Bayan Allah, kaga girmamawa ko sababi ma Allah ya ce ka girmama sababi. In ka baro nan, sai ka ji Ubangijinka Allah madaukacin sarki zai kuma bar ka girmama sababi. Misali, kuɗi, wanda mu duka ba mu wasa da shi. Yanzu kan da dan wani Zambil ke san batuna a zuciyansa, in ban nisanci kuɗin shi ba, na tabi kuɗin shi bai dace ba, to daga wurin mun rabu she kiyama. Wa tuhibbuna almala hubban jamma. Kudi kada Allah ya ce mai haka, hubban, sai kuma ce jamma. Sai sa kaga Azuma ana bugun shi, hanci duka na ta ruwa, na yana zuwa, ana bugu, in yayi kaman zai ja baya sha ce sikaye moja, sai kuma te kuma. Lalle kan kuɗi abin so ne, kuma ana so da mutuwa da hallaka. Allah she yana son ka girmama sababin samun kuɗi. She ce maka, alhalin kuɗin nashi ne. Amma wanda ke da kuɗi, in ya baka kuɗi, ka girmama shi, ka girmama sababiya. Ai, hanyar da ya bi ya tara kuɗin nan, ka girmama wannan hanya.
Domin Allah da kanshi ya girmama shi. Shi yasa ran da Allah zai karɓi kuɗi a wurinka, she ka ji ya ce maka, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne wanda zai ba Allah rance? Haba, kai ka kai ka ba Allah rance? Waye kai? Waye kai? Me ka tara? Ina ma za ka kai mai? Amma duba, don yana girmama hanyar da ka bi ka samu, amma ba hanyar kuɗi ba, don dama ba naka ba ne. Kuɗin nashi ne shi Allah. Amma sai cewa zai ba ni Allah rance, ka doko kuɗi na ka bani rance. Mai yasa ya ani maka wannan magana na girmamawa? Don ya san kayi wahala ne ya shiga aljihunka. To shi yasa tunda kayi wahala ne kuɗin ya shiga aljihunka, to ba abin da Allah zai yi, sai dai shi wannan Ubangijin Allah kuma ya taimaka maka da taimako da zai sa ka iya ka kare lafiya. To wannan taimakon ne sa man zallazi yuqridu Allah. Waye mai shi wanda zai ranta ma Allah arziki? In ka ranta masa ka gama lafiya. Me yasa yi wannan? Ba komi ba, saboda cikin ranta wannan akwai jin zafin yaya ka neme shi. To tunda ka ji wannan zafi, to ya kamata Allah kuma ya daraja wanda ya ji zafin neman arziki, she bai damu ba ya iya fite shi ya ba Allah. Ashe ya kamata Allah ya girmama shi. To in dai Allah ya kai wannan karamci, yana girmama kai don ka taimaka masa, to me kake cewa kai da ya baka kuɗin nan, me zaka ce? Dama ku nawa ne? Kuna da yawa. Ya zabe ka kurum kai kada ya baka. La'alla ma cikin danji kai ni wawa, la'alla cikin danji kai ni rago ba ƙarfi, la'alla cikin danji kai ni zuku, la'alla cikin danji kai ni masoraci, amma ganin daman shi kurum she dibi baka. Masu ƙarfin su tashi asuba su ta yi har marance wanda za ci abinci ma ya gagara. Kai kana ta kwana sha 11, ka tashi kana wawanci cikin gida, kuma wawanci da kaka yi duka ana ta zuba maka kuɗi wani wuri. Ashe wannan na nuna ba kai ba ne, ba wayonka ba ne, ba iyawanka ba ne, ba iliminka ba ne, Allah ne baka. Amma hanyar da ka biya baka nan, Allah da kansa ya girmama wannan, yasa yake bukatan arzikinka a wurinka. Kuma ka duba, innal ladhina kafaru, Allah ce yunfiquna amwalahum, waɗanda suka kafirta suna azurta arzikinsu, suna ciyar da arzikinsu duka. Amma Allah fa, shi arziki da ake bashi ba da yawa ba, ce wa mimma razaqnahum, na kadan cikin abin da muka basu. Shi yasa yanzu yanzu mutum zai saya ya cika motansa da mai, ya je ya rentin mota da babban kuɗi, ya cike ta da mai, wa za shi ya wankar Lake Bosomtwe. Amma ce mai a cika rabin mota da mai za je wazi bai zuwa, kuma bai cikawa. Mai yasa? In yayi ƙoƙari ta cikin da yawan da ake so kadan zai bayar. To amma tare da kadan da ya bayar nan, in ji Allah wai ya fi da yawan da arne ya bata shi nan daraja wurin shi Allah. Kaga bai rena kadan kan nan ba. In ba ka ba, ya za a kira sunan Allah a ce fi sabilillah, she ka sa hannunka aljifu minti 10, ka cakwali nan, ka taba nan, kana son dai ka gani wani Ghana Vodafone 1 cedi. Kuma ya shiru na dubanka. In ka kwalkwalo, ka kwalkwalo kuma in ka kawo kuma, she bar a rubuta maka, she ce a duba niyyanka, in niyyan ya yi kyau, she 1 cedi kan nan ma da ka bayar, she fi 10 million da wani ya bayar wurin Allah. Don yana girmama kadan nan da ka bashi. Domin asalin mutum mai rowa ne, bai son bayarwa a inda bai ganin riba. Ya fi son ya give ya take. Amma ya give wai gobe, a'a, bai son wannan. Kaga wannan daraja ne su Ubangijin Allah. Shi yasa Ubangijin Allah shi ce mana la'allakum tattaqun. In kun yi haka, La'alla cikin yare ta Larabci yana baka ma'anan shakka. La'alli atik, ya yu in zo maka, ya yu na ce in ban zo ba ba laifi. Amma Allah ya ce la'alla, to hakikan haka ne. In dai ka ji tsoron Ubangijin Allah, to lalle kan za ka zo mai tsoron Allah. Me Allah ke son mu ji tsoronsa? Allah na da sifa guda biyu. Yana da sifatul jalal, yana da sifatul kamal. Sifatul jalal, sifa na daukaka, na girmantaka. Sa'an nan sifatul jamal, sifa na kyawuntaka. Kaga guda biyu ne. Akwai jalal, jalla jalalu, ya daukaka, yana da waɗannan sifa masu ban tsoro. Cikin wannan sifa shine alqahar, mai tilasta mutum, sifa ne mai ban tsoro. Aljabbar, hawa tilastawan kenan, mai ikon tilasta ka yi abinda shi in ya ga dama ba ka iya kabari. Shi yasa ya ga dama ne kurum yake son musulmai kadan. In yau da daren ga ya ce yana son su Akufo-Addo duka da Nana duka su zo musulmai, to kun gan su masallaci asuba. Ba wani zai kawo su ba, sun zo su yi sallah da kyau. Amma dama kan da suke nan haka yake so. Bai son ya tilasta wani. Hankali da ya baka nan, doki ka yi tunani, ka zabi wanda kake so. To shi yasa daga nan, kaga cikin sifatil jalal akwai jabbaru, akwai qahharu, akwai mutakabbir, akwai qawi, akwai addar. Waɗanda duka sifa ne na ƙarfi wanda ba wanda ke da shi shi Allah. To Allah na son ka ji tsoron wannan sifofin nan. Shi yasa ce la'allakum tattakuna sifati jamali. Za ku tsoraci ni sifofi na masu girmamawa, masu ban tsoro. In kuka tsorace su, she ni Ubangijin Allah u'amilukum bi sifati jamali. She in yi muku mu'amala da sifa na na karramawa da daraja. Shine sifa na Ar-Rahim, sifa na Al-Wadud, sifa na As-Sabur, na Al-Ghaffar, na At-Tawwab, mai rahma, mai tausayawa, mai jin kai, mai hakuri. Wannan sifa kenan na jamal, na kyawunta Allah. Shi yasa in ka ji tsoron sifofin shi masu ban tsoro, she doki sifofin shi na tausayawa ya mamaye ka, she ka rayu duniya lafiya, she ka je kiyama kuma ka kare lafiya. To wannan shine abin da muka samu a cikin wannan wuri. Sai Ubangijin Allah ya ce mana, fala taj'alu lillahi andada. Yace ka ku sanya Allah da wani kishiya, ka ku fara. Ban son ku da wannan. Ka ku yi ma ni Allah kishiya, ba na so. Shi ce wa antum ta'lamun, a lokacin da kuka sani. Kaga nan, in an baka ma'anan shi haka, kamar ayan na baka dama ba laifi ka yi ma Allah kishiya in dai ba ka sani ba. In ka yi wannan, ka yi ma Kur'ani gurgun fahimta, domin akwai maf'ulun bihi mahzuf wanda aka boye shi bai zo nan ba ne, domin hankali ya nemo shi. Dama Allah na harka ne da masu hankali. Shi ce mana, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna yaqinan. Kada ku sanya ma Allah wata kishiya, alhalin ku karan kanku kun san Allah daya ne ba biyu. Domin da su biyu ne, da ya ce allazi khalaqakum, da wani kuma ce a ni ma na yi, da mun ji suna bulu ko? Amma da yake daya ne, tun da ya wannan magana har yau ba wanda ya magana, ba wanda kuma yakin ji. Ashe mun san kamar lalle kan Allah shi kada ne, ba wani abin bauta shi shi. Bayin Allah, wannan shine inda muka sayar da wannan. Gobe kan shi, fala taj'alu lillahi andadan, kaino kuma za mu tashi, sa'an nan mu dora gaba in Allah ya so ya yarda, mu kuma fidda abin amfani da izina da ke ciki. Zan sayar da anin zancenmu nan, in ya so in koma mu ji Alaramma Abdallah da Allah ya kiraye shi, wani irin nasiha ya bar mana? Kuna zo ne ga kun girme shi 29 years, kaninku ne, amma ya mutu ya tafi. Amma wallahi in ana kidaye mutane a Ashanti Region da aka bisa su suka yi jama'a na fitan hankali, wannan yaro kankani ne na ciki. Hankalin sarakai ya tashi. Je irin wannan lokaci Sheikh Abdulrazak na ce mini, ce malam, da aka zo da Abdallah Alaramma mutane na karowa, shi na tambayan kaina wa za a zo a bisa ne shi wannan wanda kwai da ya kankashe shi ma ba kare sharan shi ba tukun. Da aka ajiye gawa, ya ce da na duba sawun farko na gane kama ashe kuna aiki, mahaddatan Kur'ani ne zalla, ba mashaya ba, ba rastas ba, ba 'yan betin ba, mahaddatan Kur'ani ne. Waɗanda suka haddace su ne zalla, da waɗanda kuma ba su haddace ba. Shi yasa ba batun malamai ba, kan kai batun malamai mahaddata ne zalla, sa'an nan ka fara batun malamai. Sannan mutane manya da yara, babanni, sofo, kai subhanallah. Mai daraja shi Alkur'ani. Wallahi in ba ku labari, sananin talaucin yaron, matansa da ya auri na farko ta gudu, ya kuma ya auri na biyu ita ma ta gudu. Don kaga muna zo nan gada kan manyan kaya, shi na maka kaman ka shigo haka za ka ga kudaden na a'a, sai dai ka zo ka iske katanga kuka da car ka gan tizo ni shi ciki. Shi yasa za ka zauna, a duba fullan shi, duba kayan shi yana walkiya, na samu na auri na futa, to an zo an wamu da kyar. To yasa in kika shigo kika kare, sai gano kamar o ashe ba wurin shigan mu ne nan ba. Biyu sun tafi. Malam Abdulrazak da kanshi ya tashi ya je kauye, ya je ga wata yariya kurme, ce wanga mata Abdallah kenan, don ita ma ta gaji. Amma irin wanda suka yi sukurun nan, a'a, ko dai ya musu yawa. Zaman su da irin alarama haka bai yi. To ita ne aka arma aka bashi, yanzu ta haifu yariya aya mace, aka sa mata suna Maryam, tana da wata 10. Baba ya tafi ya barta. Amma ku duba talakan nan da za a bisa shi, masu kudin Kumashi ba su sami irin bison yaron nan ba. Kowane bangare na Kumashi ya kama traffic don za a je da yaron kabari. Kuma da lokaci kai aka samo shi hospital, ba yi irin nan ku bar a jira wasu na zuwa daga hospital gaba ɗaya an gama kenan za a wuce da shi a ja bisa. Ba wai jira bari a jira wasu su taso, a ba gangami. Shi sa Ahmad bin Hanbal ya ce bainana wa bainahum yawmal janaiz, ko Imam Shafi'i ne ya ce tsakaninmu da waɗanda ke gan suke da duniya, ranar mutuwa ake gane suke da duniya ko mu. Shi ya cika da yaro. Jariri, yaronmu, danmu, Ubangijin Allah ya kiraye shi. Kira wanda yake kai karan kanka, hankalinka bai baka a ce Allah ya iya yi irin wani abu mai kama da haka. Amma gashi Allah ya yi. Ka ji ababa da yake gaya ma duniya game da duniya, kamar yana ce mana ni dai zan ci gaba.
Jama'a, mu sa hankali da wannan duniya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa ma hadhihi al hayatud dunya illa lahwun wa la'ib. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Zuyyina lin-nasi hubbu ash-shahawati minan nisa' والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام يتفكرون.
Sako da ya bar muku kenan duka kuma game da duniya. Kwarai kuwa, ya tara ilimi, ya tara ilimi, ababen da ke bisa kan hankalin yaron da kwakwalwan shi, mu da kuke jin mun ga ba mu da shi. Littafi kaza ya haddace, kaza ya haddace. Akwai yayaninsa, shine last by one. Yayaninsa na nan players, wasu suna Turai, amma gidan gaba ɗaya ba gwarzo da Allah ya fite shi yaro ya tafi. To shi sa matasa a yi ƙoƙari a sake domin a kare lafiya. To kaji yana ba da sallah.
أقم الصلاة لذكري، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Yana ba da sallah kamar yana duba, kuma hafiz kenan, tahajjudi kenan. Kagan ba Allah ke yi ba, da ya zo ya tambaye mu, she mu je mu tara mai yara da yawa. Mun shiga titin Nima da Mamobi, mun samu 2000 mu bashi, ya so ya bar mana Abdallah. A muvun su su ci gaba. Wurin ma mun yi nisa, nan ga Madina ga titin gano. Mun samu 3000 mu ce to Allah ga waɗanga bar mana Abdallah. To dama abin da kuke so shi kuma Allah ke so. Mutuwan irin su Abdallah yana nuna duniya ya rame, Allah ya rage nauyin duniya. Haka Allah ya ce mana, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Shin ba ku gani kan da ni Allah nake zuwa ma kasa in rage nauyinta, in rage budinta? To Ubangijin Allah ya sa ya je a sa'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya hada shi da mala'ikun rahama. Mu kuma idan mun tashi tafiya, Ubangijin Allah ya sa mu je a sa'a, Allah ya hada mu da mala'ikun rahama. Nan muka sai da zance, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Muna ba da uzuri game da tambaya. Gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala mun hansa tambayu wanda ke aje. Ubangijin Allah ya yi mani da ku duka katarin alkhairi, irin kan da Abdallah ya samu zuwansa kiyama. Allah sa mu ma mu samu irin haka au ya fi haka. Allah sa mu sami fi haka au ya fi haka. Mutumi ne wanda yake Allah ya kiraye shi, ya koma da rashin lafiya na ciki, ya koma ga Ubangijin Allah a lokacin da ake cikin babban wata, wata na azumi, kuma ranar Atani, babban rana, irin ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ranar da Abubakar Siddiq ya koma ga Allah. Kaga wannan ya nuna bawan Allah, Ubangijin Allah ya bashi dace. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Bayan Allah, zance na na ƙarshe, dare na rahma yau sauran kwana 2, 8 days ya wuce. Yau sauran mu kwana 2, dare na rahma ya kare. Da rahman kuma za ka samu aljanna. Shi sa in ka yi kiwiya wurin bauta, ko ka bata azuminka da kalle-kalle da firan banza-banza da zaman base, kwana biyun ga doki ka nemi rahma wurin Allah, doki ka nemi tausayawa wurin Allah. Kuma ba samun shi she cikin dare, lokacin da ake sallan tarawih. Ku je ku nemi masallaci da za ka yi bauta tare da masu bauta. In ka je ka duba wani sofo da ke saye, ana ta yi yana saye, in ya so kai ya baka ƙarfi a matsayinka matashi. Wallahi rahma ne. Allah na son ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sa ya bar muka ga Ramadan. Duk matsalan da kake da shi cikin Ramadana, gaya ma Allah.
Kaka yi wasa lokaci ya wuce, rana ya wuce, baka tuna da shi ka gaya ma Allah ba. Shahrul intisarat, watan samun nasarar musulmin duniya kenan, ka ku yi wasi da shi. Allah sa mu yi riba, Allah ya raya mana kanmu da yaranmu, Allah ya hada mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.